من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna muna wannan rana ta Lahadi, a 4 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1439, wanda ya daidai da 20 ga watan 5, waton watan Mai, miladiya shekara ta 2018. Yan uwa, muna nan har wa yau dai a cikin tafsirin wannan sura ta Suratul Kahf. A yayin da jiya muka tsaya karatunmu aya ta 31, inda muka gama bayani game da ƙissa ta Ashabul Kahf, da kuma bayan ƙissa ta ƙare muka ji Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna ni'imomi waɗanda zai sa kan kama 'yan aljanna da su a gobe ƙiyama a gidan aljanna. Yayin da su ma 'yan wuta, sakamakon abin da suka aikata, aikin da wato sakamakon da Allah zai ba su na azaba ta wuta, wal iyazu billahi, Allah ya tsare mu. Mun yi bayani a farkon wannan sura cewa wannan sura tana tattare da ƙisoshi daban-daban. Ƙissa ta farko ita ce wadda muka gama jiya, ita ce ƙissa ta ahalu alkahaf. Yau kuma bayan wannan ƙissa za mu shiga wata ƙissa ta daban a cikin jerin gwano na ƙisoshin da wannan sura ta Suratul Kahf take tattare da su. Don haka Suratul Kahf aya ta 32 za mu tashi. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadrib lahum masalan rajulaini. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Masha Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wadrib lahum, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ba su bayani, ka buga musu misali na rajulaini, wasu mutane guda biyu ne. Ja'alna li ahadihima jannatayn, Allah ya ce muka ba ɗayansu abin nan, waton gonakai guda biyu, lambu guda biyu, min a'nabin, na inabi, suna cike da inabi. Wa hafafnahuma, sannan kuma Allah ce cikin a iyawanmu muka zagaye wannan gonar, wannan inabi, binakhalin, da itacen dabino, gwanin ban sha'awa. A tsakiyar gona ko ina ga abin nan inabi, sannan a zagaye da ita abin da ya yi mata katanga shine itacen dabino. Allah ya ce waje alna bainahuma zar'a, sannan muka sanya har wa yau tsakanin wannan itacen na dabino a cikin wannan gona, muka sanya tsirai daban-daban. Mun gani, muka sanya a shukoki da abin nan, abubuwa dai daban-daban na abin da ake buƙata a lambu. Wato kai kan wannan gonar a da gani cike take, ni'imtatta ce, tana cike da ni'ima ta abin da mai gona ko duk mai sha'awar ya kalla yake buƙata ya kalla a wannan gonar. Mutum biyu ne Allah ya gaya muna.
Na ɗaya yana da gonakai guda biyu, kuma ga da gonakan suke. Me Allah madaukakin sarki ya ce? Kiltal jannataini.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce kiltal jannataini, wa'ancan waton gonakai ko lambu guda biyu, atat ukulaha, waton sun ba da amfanin gonarsu yadda ake buƙata, gwargwadon yadda ake buƙata sun ba da, walam tazlim minhu shay'a. Allah ya ce ko kaɗan ba su rage ba. Waton duk wata shuka da aka yi ta yi kyau, ta yi yabanya yadda ake son kowace shuka ta yi, babu shukar da ta rage daga haka. Walam tazlim minhu shay'a, wato babu ragiya a kanta, ta yi iyakacin kyawun da ake son a abin nan shuka ta yi a cikin lambu. Allah ce ƙari bayan wannan, wafajjarna khilalahuma nahara, muka ɓuɓɓugar da ƙoramu, ƙorama a cikin wannan gona ɗin, cikin wannan gonakai ɗin guda biyu. Allah ce sai muka ɓuɓɓugar da jin fajjarna, malamai suka ce ƙorama mai ruwa mai gudu, ba wai waɗanda ruwan da ke zuwa kaɗan kaɗan ba, a'a, ƙorama ce ne imtatta da ruwa a cikinta. Wa fajjarna khilalahuma nahara. Allah madauki sarki wa kana lahu.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce wa kana lahu samarun, still dai a cikin wannan gonar yana da 'ya'yan itace, 'ya'yan itace irin su dabino, irin su mangwaro, irin su duk kayan da ka sani da ake ce ma fruit, akwai su cikin wannan gona. Faƙala li sahibihi, sai ya ce ma wancan guda ɗin wanda bai da wannan gonakan, wanda bai da wannan lambubukan guda biyu, wa huwa yuhawiruhu, yana muhawara da shi, yana jayayya da shi, ana aktharu minka malan wa azzu nafara, ka dai san na fi ka kuɗi, wa azzu nafara, sannan na fi ka dangi. Subhanallah, na fi ka kuɗi, na fi ka dangi, abin da ya faɗa kenan. Kun ga maimakon da Allah ya bashi abin nan wannan ni'ima ya koma ma Allah ya godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, amma sai alfahari. Haka ɗan adam yake. Maimakon Allah ya ba mutum ni'ima, mutum ya komo ma ya san wannan ni'imar ba dubara kan shi bace, ba wayon kan shi ba ne, ba dan ya fi kowa komi ba, Allah cikin hikimar shi ya bashi, sai alfahari. Yanzu dai kun ji abin da ya ce, kun ji cewa ya fi ɗan uwan shi abin nan dukiya, sannan ya fi shi mi, ya fi shi dangi. Na'am, me ya faru?
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa dakhala jannatahu, sai ya shiga wannan lambun nashi, wa huwa zalimun li nafsihi, alhali yana mai zalunta kanshi. Me zalunta kanshi? Abin da ya kamata yayi na godiya bai yi ba, ya zalunci kanshi, bai yi abin da Allah aza mashi ba. Ƙala, ga abin da ya ƙara bayan wancan alfaharin, ƙala ma azunnu an tabi da hadhihi abada. Kai, wannan gona ɗin, wannan ni'ima da take da ciki da irin yadda komi yayi kyawu, bai taɓa tsammanin cewa za ta iya halaka. Kun gani? Wannan al'amari ne na ɗan adam fa. Yana ganin idan Allah ya bashi dukiya fala-fala, yana ganin babu da za a yi ta ƙare. Wa ma azunnu sa'ata. Na'am, ka karanta? Wa ma azunnu sa'ata, ya ce kuma bai kai ma ƙare da ƙarau, bai zaton sa'a tashin alƙiyama, gobe ƙiyama, qa'imatan, alƙiyama za ta tashi, wal iyazu billah. Bai ko zaton cewa Alkiyama za ta tashi. Kun ga irin wancan abin nan na mutane na cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. To ya ce shi bai ko tsammanin tashin alkiyama. Wala in rudittu, kai a kaddara ko da an maida ni ya mutu, rudittu ila rabbi, an maida ni wajen Ubangiji na, la ajidanna khairan min hamun qalaba, wallahi zan samu makoma fiye da ma wannan. Hinna in dai duniya Allah ya bani wannan al'amarin, to lahira fiye haka. Babu talazum, malamai suka ce babu talazum tsakaninsu. Ba lalle ba ne wanda Allah yabba arziki duniya gobe kiyama ya samu arzikin gobe kiyama, sai fa in yayi amfani da arzikin shi ya bauta ma Allah. Haka ba lalle ba ne wanda ya sha wuya a duniya haka nan gobe kiyama zai sha wuya. Kun ji wannan abubuwan guda biyu ko? Na uku, shi kuma ba duk wanda ya sha wuya duniya ba shi kuma gobe lahira zai ji daɗi. Kun gane ko jama'a ko? Kamar da mun ka ce ba duk wanda ya ji daɗi shi kuma duniya ba zai ji daɗi gobe lahira. Ba al'amari haka yake ba. Al'amari yana nan, shin da Allah ya jarabce ka da kuɗi, da Allah ya jarabce ku, Allah ya ce wa nablukum bil khairi wa sharri fitna, za mu jarabce ku da alkhairi da sharri duka fitina ce. In kuɗi Allah ya baka jaraba ce, idan talauci Allah ya saka ita ma jaraba ce, don Allah ya gani za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. To don haka in Allah ya baka kuɗi, idan ka yi amfani da wannan kuɗi ɗin ka bauta ma Allah yadda ya kamata, sai Allah ya ji kanka da rahama shigar da kai aljanna. Haka idan Allah ya jarabce ka da talauci, kai ya haƙuri, talaucin nan bai ja ka ba, ka fanɗare ma Allah, ka kama zuwa wajen bokaye na cewa ai a azzarta ka, ai maka mi, sai Allah ya azzarta ka gobe kiyama sai ka mi, sai ka samu babban rabo. Don haka da alkhairi da kuɗi da talauci duka jaraba ce daga Allah Maɗaukakin sarki. Kaga dai nan ya ce a'a, shi yadda Allah azzarta shi a nan duniya ko gobe kiyama idan an ka zo haka nan, ba haka ba ne. Kun gani? Na'am.
قال له صاحبه وهو يحاوره قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Sai shi dai wannan da yake wa alfahari, wannan a dan uwan nashi da yake wa alfahari cewa Allah ya azzarta shi da dukiya, Allah ya azzarta shi da dangi, kai baka da dangi. Kun gani ko? Yace qala lahu sahibu, shi wannan wanda aka wa alfahari ya ce mashi, wa huwa yuhawiruhu, shi ma yana muhawara da shi, aka farta billazi khalaqaka min turab, ka kafirce ma wanda ya halicce ka daga ƙasa, waton in considering na yadda Allah ya halicci mutum, ya halicci ɗan adam. Annabi Adam Allah ya halicce shi daga turɗa. Thumma min nutfatin, sannan Allah ya halicce ka daga ɗigon maniyi, shine sauran mutanen duniya baki ɗaya, kowa da ɗigon maniyi Allah ya halicce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, inna ahadakum la yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40 laylatan 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan mislu zalika, summa yakunu mudghatan mislu zalika, summa yursalu ilayhi almalaku. Kun gani? Fa yu'maru bi arba'i kalimatin. To nan duk dan adam bayan Allah ya halicci dan adam, shi Adamu da ƙasa, sannan Allah ya cire abin nan matar shi daga tsagen jikin shi a wazar shi ta gefen hagu. Allah ya kaddaro suka yi ta hayayyafa, suka yi ta hayayyafa, suka yawaita. To duk wanda za a haifa da ɗigon maniyi Allah zai ke halitta shi. To nan shine yake cewa shin ka kafirce makamanta da cewa ɗigon maniyi kake ba komai ba, ƙasa kake ba komai ba.
Wa minha khalaqnakum wa minha nu'idukum. Allah ya ce daga da ƙasan nan muka halicce ku, sannan kuma gare ta za ku koma go in kun ka mutu kowa cikin ƙasar za a saka shi. Ni'ima ta ɗan adam, mutunta ga ɗan adam in ya mutu a yi ƙoƙari a yi sauri a kai shi a sa shi cikin ƙasa. Sun masawwaka rajula, sannan Allah ya daidaita ka a matsayinka na mutum. Allah yi ka a matsayinka na mutum. Kun gani? To don haka ya kaga ya yi mashi wa'azi. Kuma kafircewa dama a lugance, a yare na Larabci, an ka ce alkufru ana nufin me? Alkufru yana nufin butulci. Kun ga ya kafirce ma Allah, duk ni'imar da Allah ya mashi ya manta da asalin shi. Mi malam mi dan uwan shi ci gaba da ce mai lakinna huwa Allah.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Yace lakinna, ayar da yake lakin ana, sai aka shigar da wannan aka abin nan aka kaɓe hamza ta ana, sai aka shigar da kun ga nunun ta ana sai ta haɗe da nunun ta lakin, sai ta zama suna da shadda, lakin ana yake. Sai aka yi tabdilin lakin ɗin aka mai da alif ɗin a ƙarshe. Kun gane ko? Ai lakin ana, kun ga ana ɗin nan ga ta nan alif ko? To haka al'amari yake, lakin ana, sai dai ni. Don haka ana iya karanta lakin na, lakin ana Allah. Kun gane ko? Ko lakin na idan zaka tsaya. Mala ya ce nan a Allah madaukakin sarki ya ce lakin ana huwa Allah, ni dai yadda al'amari yake, huwa Allah, Allah ɗin nan shine rabbi, ubangiji na. Wala ushriku bi rabbi ahada, ba zan yi tarayya ga ubangiji na ba, in yi tarayya kowa tare da shi, ba ni shirka. Kai in ka yi shirka, ka kafirce ma ubangijinka, ka yi iddiayin ilmul gaibi, ka ce wai wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ka ce wala irudittu ila rabbi la ajida min a khayra min hamun qalaba, duk ka faɗi wannan. To ni ba ni wannan, ban ta'addanci da ubangiji. Kun gani? Ba ni wannan. Wannan shine ɗabi'a ta wanda Allah ya ba arziki. In mutum sai ya ga mutum ya daɗe cikin talauci, da Allah azurta shi sai ya fara butulci. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, sai ya manta daga inda aka fito. Wannan bai halatta ba. Walaula iz dakhalta jannataka.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Allah madaukakin sarki ya ce ya hikayanto maganar har wa yau, maganar shi wannan ɗan uwan nashi wanda ya kawa alfahari, shi kuma ɗan uwan ya shiga da ya mashi wa'azi, ya ce walaula iz dakhalta jannataka, me yasa lokacin da, ai da lokacin da ka shiga wannan lambun naka, qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah, ka faɗi wannan addu'ar, wannan zikiri, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Waton masha Allah, wannan abin da Allah ya so, haka Allah ya so, la quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. Wato duk abin da ka samu ba dubarar kanka bace, ba wayonka bane, ba ƙarfinka bane, da horewa ce daga Allah. Kun gani, ya faɗa mashi based on wannan. Ya zo a hadisin Anas ibn Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya wa wata ni'ima ta ‘ya'ya ce, Allah ya mashi ni'ima, Allah azurta shi da ‘ya'ya, ko ta dukiya ce, ya ce masha, ya dubi wannan dukiya ce masha Allahu la quwwata illa billah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai sake ganin, ba zai ga wani mugun al'amari ba ga wannan dukiyar tashi sai mutuwa. Duniya kawai za ta abin nan. Don haka kun ga ashe idan Allah ya azurta ka da wata ni'ima, kamata ya kawa Allah godiya. Wace irin godiya za ka ce? Masha Allahu la quwwata illa billah. Kun gani? Wannan ita ce. Ba wai ka zo ka kama alfahari ba, kana ganin ai karatunka ne, wayon ka ne, Tafiya kai kan nemo, mutane ai su tafi su nemo, dubara kanka ce, baya halatta jama'a. Yace da ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. In tarani, in har ka gane ni, ai in tara, in ka gani nan, saboda akwai ya'un nan ta ni, kun gane ko? Amma saboda nun, saboda in a shartiyya sai ta sa aka goge wannan harfin illa. In tarani, in ka ganni, ana aqalla minka malan wa walada, wai ban kai dukiyarka ba, sannan bani da 'ya'ya irinka. Ai wannan addu'a ya kamata ka yi, ba ka shiga kana yi man alfahari ba. Wannan addu'a ya kamata ka yi. Kun gani? Don haka ashe kenan alfahari dalili ne na gushewa ta dukiyar ɗan adam. Na'am.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Har wa yau da ya ci gaba da ya mashi wa'azi ya ce fa'asa rabbi an yi utiyani khairan. Kai baka ganin cewa Allah na iya bani abin da ya fi naka? Ai Allah ya baka, ka zo kana yi man alfahari, kana ganin Allah ba zai iya bani abin da ya fi wannan dukiyar taka ba? Ba komai ba ne wajen Allah. Khairan min jannatika, hiye da wannan lambun naka. Kuma kai baka san Allah wa yursila alaiha husbanan minas samai, Allah yana iya aiko mata fari daga sama ba, wani bala'i. Nan malamai suka ce husbanan fari yana iya zama abin nan fari na iska, a kawo abin nan, Allah ya zo da iska gaba ɗaya shi halaka ta, ko Allah shi aiko da ruwan sama gaba ɗaya. Nan aka ce minas sama'i saboda bala'i na sama ya fi bala'i, saboda na ƙasa duk da cewa ko shi bala'i ne, kun gani ai akwai irin su tsunami da sauransu, ko ba haka ba? To amma na sama mahiyawa al'ummar da Allah ya halaka da bala'i ne Allah ke sauko musu daga sama. Al'umma annabi Nuhu ruwan tufana daga sama ne. Adawa da Samudawa da an ka halaka da tsawa da iska daga sama ne, ko ba haka ba? To don haka a mutanen annabi Lutu da an ka kife su aka yi musu ruwan duwatsu, waja'alnaha aliha safilaha wa amtarna alaihim hijaratin min sijilin mandud. Kun ga duka daga sama ne. To don haka aka ce da sama babu wata dubara da mutum zai iya yi. Yanzu misali, a in ya zama wuta ce daga abin nan, yanzu irin abin da ke faruwa a America, kamar da malam ya faɗa, ya ce irin abubuwan da ke faruwa in na ƙasa ne, ƙila mutum zai iya samun izna ya tsere. Yanzu kamar irin wa'anda wuta, irin wannan wutar daji da ke cin Katarina ake ce mata ko? Ai kun ga wasu ana evacuating ɗinsu, a ɗauko su ta jirgi a yi abin nan nasu a kai su wani wuri. Amma in azaba ce ta sama, in ma jirgin an ka hau bala'in ne. To don shi ne ita azaba ta sama shi ne dalili don duk abin da kaga Alƙur'ani ya kawo akwai hikimar da Allah ya sa kawo shi. Shine ya ce fa asa rabbi an yi utiyani khairan min jannatika, ai Allah yana iya bani abin da ya fi lambunka da kake alfahari da shi. Wa yursila alaiha husbanan, lambunka kuma Allah shi yana iya zo mashi bala'i na fari minas sama'i daga sama, fatusbiha sa'idan zalaqa, sai ya zamo haƙo. Kun gane ko jama'a ko? Ya zamo haƙo mai zamiya mai talallabiya. Bayan Allah ya zo bala'i ya zama nan da ka gani abin nan sai ya zama haƙo babu komai a cikin shi. To don haka ka ji tsoron Allah. Me ya faru?
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Yace kuma aw yusbiha ma'uha gauran, in ma Allah bai izo ma da bala'i na iska ko na ruwa ba, aw yusbiha ma'uha, ruwan nan da suke gudana, Allah ya ce wa fajjarna khilala umma nahara ko ruwan nan da ke gudana kana alfahari, dan shi korama alama ce ta ni'ima ga wuri, ruwa ya zama suna ruwa na gudana. Mun gane ko? Yace aw yusbiha ma'uha, ko ruwan nan ya zama gauran ƙwahohe ya kwafe. Mun san kwafewa ko?
Kwafewa ya ƙare ya zama babu ko shi. In aka ce rijiya ta kwafe, kun gane ko? To ko Allah shi maka wannan, falan tastadi lahu talaba, ba ka iya, ba inda zaka iya samun ruwan. Ai ko nan duniya yanzu inda ake da yanzu akwai unguwannin da a gina, a gina, a yi abin nan, a yi gaba ba a san iyaka ba a ƙasa, amma a kama cimma ruwa. Kun gani? Ai ba ƙaramin bala'i ba ne. Shine ne yake cewa aw yusbiha ma'uha gauran, ko ruwan wannan rijiyar ya zamo kwafaffe, falan tastati lahu talaba, ba za ka iya samun ka nemo ruwan nan inda suke ba. Kaga ba ƙaramin bala'i ba ne. A lambu ya kwafe babu ruwa, ai sai maganar mutuwa, saboda duk komi ni'imar lambu ruwa ne yake tare da shi. Duk abin da ka sani ruwa ne, dan shi ne ake ce ma ruwa is a universal solvent ko? Ehen, me za a fassara shi, Malam Abdullahi? Universal solvent, eh, abubuwan da waɗanda komai da ruwanka ne. To ruwa kaga ma ko ruwa an ce komai da ruwanka, kun gane ko? Allahu yubarik waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Shine dai wannan abin nan. Allah ya saka alheri. Wannan Allah ya sanya komi daga ruwa, rayuwa daga ruwa shine rayuwa. Komai da ka sani babu abin da ba a buƙatar ruwa. To yanzu in Allah ya kwafe ruwan, shikenan aiki ya abin nan. Cikin dalilin da ke sa a yi hijira shine rashin ruwa. Kun sa akwai dalilai da yawa da suke sa mutane su yi hijira daga wani wuri zuwa wani wuri. Saboda rashin ruwa. In babu ruwa sai mutum yana jin daɗin wurin da yake, amma dole ya tashi domin ya nemi rayuwa, can rayuwa take. Ko abin nan annabi Ismail, me yasa wurin ya zama rayuwa? Saboda Allah ya saukar da ruwa. Kun gani, ruwan Zamzam, sai ya zama wurin ya zama rayuwa, shikenan daga nan al'umma ta zauna. To kun ji abin da ya tsorata shi da shi. Nan malamai suka ce shin nan littaraji ne yayi da ya ce fa'asa Allah yana iya yiwa, ko kuma addu'a ce yayi mashi? Aka ce ko wani yana iya ɗauka kamar ya addu'a ko kuma fata. Addu'a shine ya ce in dai haka na alfahari, to wallahi Allah shi jarabce ka da wannan. Kun gane ko jama'a ko? In Allah ya jarabce ka da wannan, yana yiwa ka ji tsoron Allah ka dawo. Don wani idan Allah ya jarabce shi da ni'ima, ni'ima ba ta dacewa da shi, sai an jarabce shi da talauci sannan zai dawo. To don haka in mun ka ɗauki fassara ta farko, addu'a ce ya yi mashi, yake cewa sai Allah shi azzarta ni, ni ɗin nan da kake gani ba kowa ba, kai kuma Allah ya talauta ka, gonarka ta bushe, Allah ya zo mata bala'i, sai ya zama wa'azi gare ka, ka san Allah mai iya yin komi ne. To wani an kai mashi haka zaka ga ya dawo abin nan. Haka dan adam yake. Kun gani ko? Wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Shine ɗabi'a ta dan adam. To don haka Allah, ina roƙo Allah shi ma haka domin ya zama wa'azi gare ka, ya zama dalili maslaha ta gyaran ka. Shine malamai suka ce in akwai maslaha ga dan adam wani lokaci wanda an tabbatar da ita ce maslaha, ana yi mashi addu'a domin wani abu ya gushe. Yanzu Allah ya ba mutum muƙami, aka ga ya zama yana takabburanci ko wata hitina za ta same shi, to mutanen kirki suna roƙon mai in dai wannan abin zai zama bala'i gare shi, ya Allah ka karɓe shi gare shi, ya dawo kamar kowa. To wannan malaman sun ce shine nan fassara ta ɗaya. Ya yi mashi addu'a, ya Allah ka mai da shi kamar kowa domin ya samu tsira. Da in ya mutu da wannan takabburanci, ya mutu da wannan abin nan butulci ga Allah, to a ƙarshe zai je gobe lahira. Ko kuma fassara ta biyu, malamai suka ce nan a'a, kamar da muka fassara daga farko cewa ka hajji tsoron Allah, wannan abin yana iya faruwa fa, wannan yana iya faruwa fa. To yanzu dai ala ayyati halin, sawa'an addu'a ce yayi mashi na Allah shi karɓe wannan ni'ima domin ya dawo ma Allah da tauhidi, ko kuma wa'azi ne yayi mashi ya ce wannan abin yana iya faruwa, a taƙaice Allah ya karɓa, abin ya faru. Me ya faru? Wa uhida.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم بربي أحدا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa uhita bi samarihi, sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya halaka duka abin nan me yake da suna kayan marmarin shi, duk waɗannan 'ya'yan itacen da suke gona. Wa uhida, Allah ya zagaye su. Nan ayan ka ce abin nan uhit proverb ne, wato aka zagaye su aka halaka su shine ake nufi. Kun gane ko? Yanzu misali abokan gaba idan suka zagaye ku, ai sun gama da ku, aka yi muku zobe. Kun gane ko jama'a ko? To nan zobe Allah ya halaka bi samarihi 'ya'yan itacen wannan gonan gaba ɗaya. Allah ya zo musu bala'i. Fa asbaha yuqallibu kaffai, sai ya waye gari yana jujjuya hannuwan shi, komai ya ƙare haka. Yuqallibu kaffaihi alama anfaqa fiha, yana da na sani akan dukiyar da ya kashe a wannan gonar. Ya an saka kaza, kila shuka kaza ma iri kaza, wuri kaza aka siyo shi saboda tsananin tsadar shi. Kullun masu gyaran shuka da masu ban ruwa ga kuɗin da ake biyan su, ya kashe kuɗi matuƙa. Sai ta waye gari wa hiya khawiyatan ala urushiha, duka itacen sun haɗo. Mun gane ko jama'a ko? Akan arshinta, wato akan itacenta, wato duk ta faɗi. Allah ya aiko da bala'i. Wa yaqulu, yana cewa ya laitani, kai cona, lam ushrik bi rabbi ahada, da dai a ce ba haɗa Allah da wani ba. Kun ga wani kuɗi ba su dacewa da shi, ni'ima ba ta dacewa da shi, sai talauci. Kun gani? Kun ga yanzu wannan ya addu'a ce ya mashi kome duka dai ta zama sanadiyar tsira gare shi. Da shi ne ga muku malamai sun ce idan Allah ya jarabci mutum da kuɗi ko mukami ko sarauta, aka ga wannan ta zama bala'i gare shi, sai a roƙon mashi Allah shi karɓe shi domin ya dawo ma Allah ya samu tsira. Saboda arziki ko ni'ima ko wani mukami ko wata sarauta ba ta dacewa da shi, talauci ya dacewa da shi. Shi kuma wani talauci bai dacewa da shi, idan aka jarabce shi halaka zai yi, aka jarabce shi da talauci halaka zai yi. Kun san halaka da zai yi? Da an jarabce shi da talauci zai shiga bokaye. Kowa an ka ce, ko uwa ta an ka ce ya kawo kanta, zai iya kawo kanta domin shi samu arziki. A yanzu ba mun gani yan kidnapping ba? Kowa suna iya kashewa saboda kuɗi. Ba mu ga matsafa ba? Jarirai ake cewa su kawo a swaɓe cikin abin nan. To in Allah yana son rahama sai shi barka mai kuɗi, domin in ba haka ba babu abin da ke dace da kai in ba arziki ba. In an ka jarabce shi da talauci, to wallahi ko wani bala'i yana yin duniya. Ya ce la, kun ga dai yanzu shi da an ka jarabce shi musiba ta sauko mashi, sai gashi ya ce inda na sani wallahi da ban yi abin nan ba. To kun gani, wa shuruɗut taubati annadamu, yayi da na sani. Kun gani? To nan na'am, walam takul lahu fi'atun.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Nan da ya ce nan a Allah can kun san can baya yayi magana cewa ana aksaru minka malan wa azzu nafara, na fi ka kuɗi, na fi ka dangi, ni ɗan dangi ne. To nan sai gashi dangin da yake faɗa da kuɗin da yake ambato duk su yi mashi amfani ba. Walan takul lahu fi'atun, zuri'ar da ya ce yana da ita bata kasance bayan surunahu za ta taimake shi da komai ba. Min dunillahi, koma bayan Allah babu wanda ke iya taimakon shi. Wa ma kana, abin da yake da shi bai kasance ba muntasiran mai taimakon shi. In bala'i ya zo da danginka da kuɗinka da wata dubara, wallahi babu wata dubara. Allahumma la malja wa la manja minka illa ilaika. Kun gani? Babu wani amfani. Don haka cewa kana da abin nan, yanzu so da yawa da ake ba abin nan kila irin mukami. Yanzu mu duba abin da ya faru ba da daɗewa ba a wannan ƙasar, wannan 2015. Kun ga ma'inda suke a wannan lokaci da sojoji da 'yan sanda da DSS da kowa suna iya karyawa inda babu gaba.
Amma da Allah ya kawo ƙarshen mulkin, duk dubara sai ta ɓata, sai da aka karɓi mulki ɗin. To haka komi ƙarfin da kake abin nan, sai Allah ya nuna maka ikonka, ikon shi. Kana alfahari, kana abin nan, sai ya zama dukiya ba ta yi amfani ba ga wannan. Ga dukiya, amfani da dukiya, an yi amfani da ƙarfin mulki, an kare, an so a kare na karyawa. Allah ya ce ina? Allah shine jabbar, Allah shine malikal mulki, tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Kun gani? To wannan haka al'amari yake. Kun ga dai duk wannan dangin da yake cewa bai amfane shi ba. To wannan kissa ita ce ta biyu a jerin kissoshi na wannan sura. Malamai sun ce wannan shin kissa ɗin ta auku ne haƙiƙi ko bata auku haƙiƙi ba? Majority na malamai sun tafi akan cewa ta auku haƙiƙa ne, exactly abin da ya auku ne a tarihi Allah ya kayanto muna a cikin Alƙur'ani domin ya zama izina gare mu. Yayin da wasu suka tafi akan cewa a'a, yana cikin jerin proverb, me ake ce ana proverb ake ce mashi ko me a na abin nan na Alƙur'ani da Allah ke ba da misali, ba wai haƙiƙani ya faru ba, amma ɗabi'a yadda parables. To in dai mata auku kamar da kissa ta farko ta Ahlul kitabi wadda haƙiƙani ta faru, ko kuma parables ne kamar yadda Allah ke ba da misali, kamar can da ake Allah ke cewa wadda raballahu masala rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay. Kun ga wannan ita bata faru ba, Allah ya faɗi ne yadda misali yake. Kun gane ko? To ta faru ne, misali ne na haƙiƙani ko kuma misali ne na ka gano yadda al'amarin ɗan adam yake? A'a, ɗan adam yadda yake, in Allah ya azarta shi sai ya manta da asali, sai ya kama alfahari. Kamar yanzu irin mahi yawa daga cikinmu, sai mutum ya zo, kila wani ya zo a gari a wannan Abuja, wahalce ya zo, da ya zo tashi faɗi tashi tashi faɗi tashi, in ma ka ga wurin da yaka kwana sai ka yi mamaki. Yanzu Allah ya azurta shi, maimakon ya gode ma Allah, waɗanda ba su da shi ya taimaka musu, yaran shi da suka taso ya faɗa musu duniya ba wajen jin daɗi ba ne, ba su tarihin wahalar da ya sha. Amma sai yaran shi ya kama lalata su, ya kama sagarta su, ya nuna musu ai duniya wajen jin daɗi ne. Dan shi ne kake ganin mahi yawa yaranmu musulmi sun lalace, ana shaye-shaye, kuma sun taso ba su da amfani ga kansu balle ga al'umma, saboda ba a faɗa musu reality na rayuwa ba. Da mutane iyaye suna faɗa ma 'ya'yansu reality yadda rayuwa take, ga yadda muka taso, ga yadda kayan mu taso mun yi squatting wuri kaza, mun abin nan, kai wani lokaci ba mu ma samun 3 square miles, sai mun yi dubara, sai ƙarfe 12 mu yi karin kumallo, can sai ƙarfe 6 mu ci abincin rana, saboda a samu dai a ci abinci biyu, saboda 3 square miles ba zai yi a rana ba. Duk ya ƙi faɗa musu. Don haka duk abin da yaro ke so ba a san, bai san kwaɓa ba, bai san babu ba, bai san abin da ya kamata ba, an butulce mu Allah maɗaukin sarki. Don haka kun ga shine ɗabi'a ta ɗan adam wadda Allah ya kayanto mana a wannan sura. Don haka jama'a, amfanin ilimi aiki da shi. Duk abin da muka ji an yi muna wa'azi, abin da Alƙur'ani dan shi zama ibratul li'ulil albabi, ibratul li'ulil absari, ta zama wa'azi gare mu. Ba kawai mu ji kissa mu ɗauka a'a wai kissa mutanen da ne, a'a, dalili ai su kan waɗannan da wanda ta faru da ita, wadda ta faru gare su, ta riga ta su ta ƙare. Yanzu misali tarihin Adawa da Samudawa, ai bai ba wani bai zama wa'azi gare su dan su kan ta riga ta abin nan, da tufana da mutanen Annabi Nuhu, ai sun halaka, an halaka su. Mu ne dai ake son ya zama wa'azi gare mu, abin lura gare mu. Su kan duk wanda wa'azi ka ya zama wa'azi ga mutane, shi kan tashi ta ƙare. Kun gane ko? Amma kai ka yi amfani da wani da ya zama wa'azi ga abin nan, wannan abin da ake buƙata. Hunalikal walayatu lillahi alhaq.
هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Allah madaukakin sarki ya ce hunalikal walayatu lillahi alhaq. Wancaninka wancan magana, wannan tarihin da kaga yadda Allah ya ba mutanen kirki nasara, wannan mutumin wanda ake alfahari Allah ya ɗaukaka shi. Allah ce wallahi shi ne wilaya ta Allah, shi ne soyayya ta Allah ta gaskiya. Kulillahi alhaq, Allah na gaskiya. To wannan shi masoyan Allah, duk lokacin da an ka taɓa shi, al'amarin duniya bai tsone mashi ido, amma in ka taɓa shi sai Allah ya kasance mai taimakon shi. Mi Allah wani sarki ya faɗa a cikin hadisul qudusi? Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya kiyayya da masoyi na, Allah ce wallahi ina bashi izina, ina bashi sanarwa da ni ne yake faɗa. Sannan har yau a cikin wani hadisul qudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna, Allah ya ce idan wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, mun gane ko, min maftaratuhu alaihi, kun gane ko, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbu, fa idza ahabbtuhu kuntu sam'uhu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yabsuru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha. Har inda Allah madaukakin sarki ke cewa wallahi idan ya neme ni taimako, wallahi la ansuranna, wallahi zan taimake shi. To shine nan kun ga an taɓa bawan Allah, sai gashi kawai ya ce wannan abin da ya faruwa don shi ne su bayan Allah da an taɓa su sai al'amari faruwa yake. Sai ka gani fa innahu innal mu'mina yanzuru bi nurillahi. Duk wanda ya raga ma Allah, sai Allah ya zama Allah ya taimake shi. Allah shine ma'isar faɗa gare ka, kai ba sai kawa kanka faɗa ba. In Allah, wanda Allah ke wa faɗa baya faɗa. Kun gani? To wannan shine ya faru. Nalikal walayatu lillahi alhaq. Ana karanta wilaya da kasrul wawi, ga wata ƙira'a ana karanta walaya. Mun gane ko jama'a ko? Walaya waton soyayya ta Allah, taimakon Allah, jibinta ta Allah. Duka kowace abin da kissa kai a abin da in ka ce wilaya shine jibinta ta Allah madaukakin, walaya taimakon Allah madaukakin sarki. Huwa khairun thawaban, Allah shine mafificin sakan kawa. Shi Allah idan ka yi mashi, idan ta sakan ka maka, ko alama ba a iya auna aikin da ka yi da sakan kawa da Allah ya maka. Dan tashin farko Allah zai baka wal asharatu bi ashari amsalha fa yudha'afu bi sab'i mi'ati di'ifin, sannan wallahu yudha'ifu liman yasha. Haka Allah yake. Shi Allah babu mai iya, shine khairun sawaban, shi in yafi kowa iya biya in kai mashi. Amma dan adam in ka biya, in kai mashi abu, ko dai ya baka abin da bai kai ba, ko daidai abin da ka bashi, ko kuma kaɗan daga abin da ka bashi. Don yanzu mutum ya yi maka aiki na ₦1000, ka bashi 100,000, ko kai kana ganin kayan mashi ba wani abu ba ne compared to irin sakamakon da Allah ke wa mutum in yayi aiki. To na ɗan adam, sakamakon ɗan adam ba komai ba ne. Saboda tashin farko in kai abu, Allah zai baka lada 10, daga lada 10 a niƙan ya a riɓan ya ma 700, daga nan wallahu yudha'ifu liman yasha, as far as yadda Allah madaukakin sarki ke so. Ba ta ɗan adam ba ne. To dan shi ne Allah ne ya ce huwa khairun sawaban, shine mafificin mai sakan kawa. Wa khairun uquba, gare shi uquba aqibatu dar take, ƙarshe na ƙwarai. Duk wanda ya bi Allah gobe alkiyama zai ga kyakkyawan sakamako wanda aikin da ya bai sai mashi wannan sakamako. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ku aikin shi wallahi bai iya shigar da shi aljanna, bai iya tsirar da shi daga wuta, illa an ya tagammadahu Allahu bi rahmatin min, sai in Allah ya lulluɓe ka da rahama shi. Sabai suka ce ya Rasulullah, hadda kai? Yace wallahi hadda ni. Duk ibada da kuka ga annabi yana yi, sallah har kafafun su kumbure, wallahi aikin nan bai iya biyan aljanna, balle kai dan adam. Yace illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin min wa fadla, sai in Allah ya lulluɓe ni da falalashi da rahamar shi. Saboda mi? Annabi har ya gaya muna a cikin wani hadisi cewa ala inna sil'atallahi galiya, ala inna sil'atallahi galiya, ala inna sil'atallahi aljanna. Wallahi haja Allah, haja Allah, property za mu ce ko community na Allah, wallahi tsada gare shi. Commodity na Allah, haja Allah tsada gare ta. Haja Allah ai ita ce aljanna. Wake iya sayan aljanna? Wadda la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar.
Kaga wa zai iya sayan wannan? Me kake da shi? Saboda Allah ya ga muna cikin Alkur'ani, duk abubuwan nan da kake abin nan magana da kake alfahari da shi, zinare ko mi, ba ko buƙatar shi duniya lahira, ba komai ba ne. Saboda Allah ce da waɗannan da suka kafirta suna da abin da ya cika mil'ul ardi zahaban laftadaw bihi, da su yi abin nan su fanshi kansu, ba a karɓa don ba ko buƙata ta yi. Wannan abubuwa ne na duniya, ba komai ba ne. To don haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Duk ni'imar da Allah ya azurta mu da ita, mu yi ƙoƙari ta zama sanadiyar mu na shiga aljanna, sanadiyar mu na bautawa Allah, ba na sanadiyya na butulci ma Allah ba. Sai ga mutane da yawa wanda bai lalaci, amma da Allah ya jarabce shi da samu, sai ya dawo shine tukuicin da zai wa Allah, sai ya fara shan giya. Akwai da yawa waɗanda an tabbatar da kafin su samu arziki ba su shan giya. An tabbatar da kafin su samu arziki ba su neman mata. An tabbatar da kafin su samu arziki ba su clubbing. An tabbatar da kafin su samu arziki they are humble. Amma lokacin da sun ka samu arziki, sai ya zama duk yanayi ya canza, rayuwa ta canza. Sun manta da cewa Allah nan da ya ba su, ba su da mai sauƙi ne, Allah ya koma karɓe musu. Me ya faru da ɗan Ƙaruna? To don haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Duk ni'imar da Allah ya muna ta zama sanadiyya na shiga aljanna, ba na halakan mu ba. Allah ya sa mu dace. Na'am, almalu wal banuna muna karanta shi ko? Na'am. Okay, to ina ganin sai mu dakata nan ko? To jama'a, ina ganin ya kamata mu dakata. Mun gama kissa ta biyu a cikin wannan sura. Gobe za mu shiga kissa ta uku. Mun gaya muku cewa so insha Allah in gobe mun yi karatu, mun gane ko, insha Allah za mu yi abin nan a kissa ta uku. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shahe cikin zukata, ya gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Summary of what I said in Hausa. Today is the second story that contains in this surah, Suratul Kahf. This story, the second story, is all about the two people. One of them, they have two gardens, and this garden is rich in terms of fruit, in terms of everything. And he started to proud to his fellow, his friend, that Allah subhanahu wa ta'ala, he has a beautiful garden. He has all what he need in his garden. He has even the what we call it Al-Jannah, tajri min tahtiha al-anhar, rivers falling under the garden. He proud with this garden, and also he proud with his sons. He has sons. So this humble man, his friend, his companion, he called him to Allah subhanahu wa ta'ala. He preached him that don't be proud, be humble of what Allah subhanahu wa ta'ala gave you. Allah, He is the one that enriched you with these two gardens, two beautiful gardens. And He has the power also to snatch all what He gave you. Then he refused to, he continued with his proud. Then Allah subhanahu wa ta'ala, He sent calamity to this garden. This is all what happens to these two gardens. Ulama says concerning these two gardens, is this true that this qissa, this story of Sahibul Jannatain, is this reality, is it really occurred in the history? Or just Allah subhanahu wa ta'ala give us parables, examples? He just want to show us the reality of how the human being is. Yes, of course, this is the reality of how the human being is. Whenever Allah subhanahu wa ta'ala enrich him, he start prouding. Allah give him this and that. And when he become poor, as Allah subhanahu wa ta'ala told us in the Holy Quran in Surah Al-Fajr, فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. Indeed, the man, when Allah subhanahu wa ta'ala enrich him, He start prouding. He will say, "Allah subhanahu wa ta'ala enrich me." And when Allah subhanahu wa ta'ala caused him to be a poor, then he start blaming that Allah subhanahu wa ta'ala, he made him poor. So this is the reality of life. So Allah subhanahu wa ta'ala tell us the reality of how the man is concerning the whether he is not thanking Allah subhanahu wa ta'ala concerning what Allah subhanahu wa ta'ala gave him. And this also admonition to us. It's not just to read the Quran, to read the history of the past. No, in order to be admonition to us. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us all of all what we read in this Quran and all the what we read in the Sharia. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for us to practice all what we read and all what we learn. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.